Barka da warhaka jama'a, barkanku da zuwa a wannan lesson na loops. Idan ba a manta ba, kuma idan kun bi lesson har zuwa yanzu, lesson mu na ƙarshe shine mun yi if and else and else if statements, kamar da za ku gani a nan. So insha Allahu yau za mu ci gaba da loops. So sai a zo a yi ready, sai mu yi lesson. Kafin na fara, tsaya na tuna wa jama'a, idan ba kai subscribing ba, kada a manta a yi, zai taimake ni sosai. Sannan da fatan idan akwai wani tambaya da kuke da shi, kada ku manta za ku iya tambaya na through the comments. Na gode sosai. To, sai mu yi lesson. So menene loops? Loops is in JavaScript, is part of JavaScript control structures. Kuma control structures programming ba komai ba ne, shine abu ne wanda me za ka yi, a misali, me za ka yi idan yau an yi ruwa, ko kuma yau ba a yi ruwa ba, me za ka yi? Ita ma kwamfuta za ka iya faɗa mata ta yi irin wannan abubuwa. Idan kin ga namba 5, me ya kamata ki? Idan kin ga namba 10, me ya kamata ki? Da sauransu. So loops shi kuma, for example, muna da for loops, sannan muna da while loops, sannan muna da do while loops a JavaScript. So in general ko loops shine maimaita abu. A so nawa muke so mu maimaita yin wani abu? A duk abu ne wanda kwamfuta za ta iya. A misali, idan zan iya faɗa wa kwamfuta ki rubuta sunana a so 100 sai ki tsaya. Da irin wannan. So wannan shine loops. So menene? Sai mu fara da for loops. For loops, ga example ɗin for loops. The keyword for for loop is for. Sai mu sa parenthesis, sai mu sa block braces. So wannan shine structure na for loop a JavaScript. Mu fara sa wannan for, sai mu sa wannan bracket ɗin, sai mu ƙara sa wani bracket irin wannan bracket ɗin. So bracket na farko nan ne za mu faɗa wa kwamfuta a so nawa ya kamata ta maimaita duk abin da yake cikin nan. So kun ji. So nawa ne a nan ne za mu sa abin da za ta maimaita, a nan ne za mu sa. So sai mu faɗa wa a nan kwamfuta, a misali ta rubuta 1 2 3 zuwa 4, 1 2 3 zuwa 4, sai ta tsaya. So ga yadda za mu yi nan. So let I equals to 0, zan yi explaining, I less than 5, semicolon, I plus plus. So wannan abin da nake faɗa mata shine ki rubuta, ki fara ki rubuta 1 zuwa 4, sai ki tsaya. So ya za a yi kwamfuta ta fahimci haka? Sai mu fara da akwai abubuwa guda uku a cikin wannan bracket ɗin. Abu na farko shine wannan.
Abu na biyu shine wannan. Abu na uku shine wannan. So menene abu na farko? So ina so na faɗa wa kwamfutan ta rubuta 1 zuwa 4. So kaga ya kamata na faɗa mata ta fara a daga uku, daga 1 zuwa 4 ne. So nan ɗaya ne ya kamata ya zama. So amma zan canja abin da 1 zuwa 4. So a nan wannan abu na farko shine inda za mu faɗa wa kwamfutan daga ina za ta fara. Shin ina so na faɗa wa kwamfutan ta fara daga 5 zuwa 10 ne? So dole ne ya kamata na faɗa wa kwamfutan ki fara daga namba kaza. So nan ne za mu faɗa wa kwamfuta ki fara daga namba 1. Na tsakiyar nan kuma shine inda za ta tsaya. Ki fara daga namba na 1, ki tsaya a ƙasa da 5. In ba kuma manta ba, mun yi operators, wannan is less than operator. Idan kun manta menene operators, za ku iya zuwa ga lesson ɗin nan mun yi nan a nan a baya. So kun ji kenan abu na biyu. Abu na farko inda za ta fara, abu na biyu inda za ta tsaya. Abu na uku kuma shine, shin muna so ta tsallake, ta tsallakewa ne, ta tsallake a so ɗaɗɗaya ne ko a so biyu ne? Menene nake nufi da tsallakewa? Ga tsallakewa, zan muku misali. A misali, no tsaya ne misalin a cikin nan. Idan ce 1, 2, 3, 4, 5. Idan kuka lura ina tsallakewa ne da ɗaya ɗaya. The difference between 1 and 2 is 1. So na ƙara ɗaya ne, ina ƙara ɗaya ne a kan previous one ɗin. Kun ga daga 1 zuwa 2 bambancin su ɗaya ne. Daga 2 zuwa 3 bambancin su ɗaya ne. Daga 3 zuwa 4 bambancin su ɗaya ne. And so on and so forth. Ga wani misali. Zan fara da 2 ko kuma zan fara da 0, 2, 4, 6, 8. Kun ga a nan tsallakewa na a so biyu nake yi. Daga 0 zuwa 2 menene bambancin su? Bambancin su biyu ne, ko ba haka ba? Daga 2 zuwa 4 bambancin su biyu ne. Daga 4 zuwa 6 bambancin su biyu ne. So nan ina tsallakewa ne so biyu. Nan kuma ina tsallakewa ne so ɗaya. So a nan wannan clause na uku nan ne za ka faɗa wa kwamfuta, a ina so ki dinga tsallakewa da ɗaya, ko ina so ki tsallake da 3, da 4, da 5, da 10. Duk irin tsallakewa da kuke so a nan ne za ku faɗa wa kwamfuta. A wannan misali dai za mu tsallakewa ne sau ɗaya. So shi yasa nan ya zama plus plus. Mu ɗauki ɗaya mu ƙara da ɗaya basically. So sai mu ci gaba. So kamar da muka ce, a wannan bracket ɗin ne za mu sa inda za ta fara, inda za ta tsaya. A ciki kuma sai mu faɗa mata mai za ta yi. Me muke so mu yi? Kamar da na faɗa muku, zan iya ce mata ki maimaita sunana a sau huɗu. A nan dai sau uku ne dai. A tsaya dai na canja wannan zuwa 0 ya zama hudun. Ina cewa huɗu, amma nan daga 0, ko da yake huɗu din ne, haka din ne. Domin daga 0 zuwa 4, kun ga guda biyar ne. So haka din ne. So So me muke so mu yi a cikin nan? Why about mu yi consoling ɗin, mu yi printing ɗin sunana a console? So tsaya na buɗe console ɗin. Idan za ku buɗe console a Mac, ina amfani da Mac ne, za ku je sama sai ku danna terminal, sai ku ce new terminal, ko kuma ku sa control then control squiggly mark, squiggly keyboard. So idan ba ku san menene squiggly keyboard ba, kada ku damu, za ku iya amfani da, na manta sunan ne da Turanci. So a yawa, so a nan dai insha Allahu idan na yi running ɗin wannan, zan ga za su rubuta sunana sau huɗu. So let's comment out wannan code ɗin. Idan za ku yi commenting ɗin code, sai ku yi selecting ɗin code ɗin za ku yi commenting, sai ku danna command slash mark. So na yi commenting ɗin code ɗin, wannan code ɗin ne kawai ban yi commenting ba. So mi running ɗin wannan file ɗin. So yadda za mu yi, sai mu fara rubuta node, sannan sai mu rubuta sunan file ɗin, sai mu danna enter. So kun gani ya rubuta Adamu har sau huɗu. So wannan shine loops. Na faɗa mata ta fara daga ɗaya, basically nan ta tsaya kafin ta kai biyar. Kun ga ka number ɗin kafin a kai biyar huɗu ne. So za ta fara da ɗaya, biyu, uku, huɗu. Tana kai huɗu sai ta tsaya. Kuma za mu iya printing ɗin shi wannan i ɗin, sai ku gani. So let's print the I, because the I is a variable, ko ba haka ba? Akwati ne. So mai print ɗin akwatin mu. Zan ƙara node control structures, sai da na enter. Kun gani Adamu, I ɗin a wannan ɗaya ne, Adamu biyu, Adamu uku, Adamu huɗu. So wannan shine for loops. Nake jin zan tsaya a lesson ɗin haka kada yawa sosai. Nan gaba za mu yi while loops, amma tunda zan tsaya a for loops, let's do some a little bit more hands-on work a kan for loop ɗin. So wannan shine misali na farko. Let's say like zami mu ba wa assignment work, let's ba wa assignment wa kanmu on for loop, semi assignment ɗin. Assignment ɗin shine zan yi for loops if the number is even, print hello. If the number, zan yi bayani, if the number is odd, print, how about we just say odd, and then we say even. So me nake nufi a nan? Wannan assignment ne wanda za mu for loops from 0 zuwa let's say zuwa 20. Duk lokacin da muka ga number wanda is even, za mu yi printing din even. Duk lokacin da muka ga number wanda is odd, Za mu yi printing ɗin odd. So kun ji, mu garzaya mu yi misali sai a fahimci wannan abin da nake nufi sosai. So sai mu fara da for loops. For, sai mu sa bracket, sai mu sa wannan bracket ɗin. This is the basic structure na for loop. A cikin wannan bracket na farko nan ne za mu faɗa mata ta fara daga 0 zuwa 20. Nan kuma sai ta yi printing ɗin abin da muke so ta yi printing. So a nan mun ce if shi the number. So kafin da mu yi wannan, let's complete wannan so that we take it in order. Da zan fara da wannan number ciki ne. So a nan dai ya kamata mu faɗa mata ta fara daga 0 zuwa 20. Ya zami? Sai mu ce let, amma let's divide it into 3. 1, 2, 3. So daman kamar nan bayani guda uku ne, so mun divide, sai mu fara da farko. Sai mu zo nan, let I equals 0, domin muna son fara daga 0 ne. Kuma wannan I din ba, it can be anything. It can be you, it can be anything. It can be riga, it can be wando, it can be anything. So amma it's common to use I ko J ko K. So let I ɗin nan is for index. So but kada a damu menene index yanzu. So let I equals to 0. Kaga mun kammala da na farko kenan. Sai mu je na biyu. I less than 20, less than or equals to 20, domin muna so har ya kai 20. Okay? Za mu tsaya a kan 20 ne, ba za mu tsaya kafin 20 ba. Nan kuma muna so ta tsallake sau ɗaɗɗaya. So ba sai mun sa wannan abu na ƙarshe ba, sai mu cire wannan semicolon na ƙarshe. To shikenan, yanzu mun faɗa mata ta fara daga 1 har zuwa 20. So next, sai mu duba a domin abinda kwamfutan za ta yi shine za mu tsaya, let's console, let's print, me print din menene me kwamfuta za ta yi, like me take yi a nan, me printing din the value of I. So za ku ga idan muka yi printing, ta yi printing din I a so 0 zuwa 20. So tsaya ne clearing din our terminal. Let me run that file. Sunan file ɗin, sai na enter. Yawwa, kun gani wannan printing ɗin da muka ya printing ɗin ɗaya a 0 har zuwa 20. So abin da ke faruwa, kamar yadda ku gani from the last example, shine computer za ta yi counting 1 zuwa 20. Kuma duk lokacin da ta yi counting ɗin ɗaya, za ta duba wannan block ɗin, sai ta yi abin da kuka faɗa mata ta yi a block ɗin. So kun ji abin da ke faruwa. Kuma a block ɗin nan mun faɗa mata ta yi printing, so shi sa ga printing ɗin nan. Idan muka faɗa mata ki kidanya 1 zuwa a 0 zuwa 20, ki rubuta sunan wani ƙauye a Abuja, sunan shi Kado Village, za ku gani idan muka yi running code ɗin, kun gani za ta rubuta duk abin da yake cikin nan. Idan nan kun ce ta fara daga 1 zuwa miliyan, abin da za ta yi kenan. So kun ji abin da ke faruwa. Now, menene assignment ɗinmu? Assignment ɗinmu shine gashi nan: If the number is even, print. If the number is even, print even. So Let's check the number. A kowane layi muna kiran shi iteration. Iteration. So kowane ƙirge ana kiran shi iteration. So a kowane iteration we will check if I divide by 2 is equals to 0. So wannan shine yanda ake sanin menene even. What is an even number? An even number is a number that can divide 2 exactly. So amma ba haka za mu yi ba. Akwai wani abu da ake kira modulus. Wannan operator din, mun yi operator din. So ba divided za mu yi ba, mistake ne na yi. Za mu yi amfani da wannan modulus operator ne. So a nan muna cewa a wannan number ɗin a raba biyu, shin akwai remainder ko babu remainder? Idan akwai remainder, ba even ba ne. Idan babu remainder, meaning the remainder is zero, one number even ne. So that's how you know even number. How do you test for even number? Is the wannan code ɗin. So idan even ne, sai mai printing ɗin even. So if semi ɗayan, if I modulus 2 is equals to 1, idan muka ɗauki number muka raba da biyu, idan abin da ya rage ɗaya ne, so wannan number ɗin odd ne, is an odd number. So kun ji. Yawwa, so yanzu sai mu running ɗin code ɗin, sai mu ga abin da kuma abin da za mu yi, sai mu print, actually mu yi printing ɗin number ɗin. Sai mu sa i a nan, nan ma sai mu sa i a nan. Na yi missing ɗin comma. Yawwa, sai mu sa ɗin, sai mu ga nambobin. Kada a damu, wani abin sai a hankali a hankali mutum yana yi sai a fahimta. Amma idan ba ku fahimta ba, kada ku damu, a hankali ne ake yi. So zan yi running ɗin wannan file ɗin, na hitting ɗin enter. So kun gani fa. So kun gani ya ce 0 even ne, 1 odd, 2 even, 3 odd. Haka kowane iteration zai duba ya gani. So za ku iya simplifying ɗin wannan kawai ya zama if, sai ku sa else, ba sai kun yi hakan da muka yi ba, domin idan number ba even ba ne, is an odd number. So idan na ƙara running, za ku ga mun ƙara samun the same thing. So kun ga mun yi for loops kuma mun hada da if else statement, abin da muka yi daga farko a bayan lesson ɗin baya. So da fatan an fahimta. Kafin na rufe wannan lesson ɗin, zan ɗan tuna mana abin da muka yi. So yau mun yi for loops, kuma for loops ba komai bane, mu faɗa wa kwamfuta ne ta repeating ɗin wani abu a so nawa. Za mu ce mata ki repeating ɗin sunan Adamu a sau 100, ko kuma ki yi wani abu a sau 100. So sai mu yi amfani da for loops. So nan gaba kuma za mu yi while loops. Na gode sosai da kallon wannan lesson da kuka yi. Idan akwai wani tambaya, kada ku manta ku yi commenting a the comment section.
Idan ba ku yi subscribing ba, sai a taimaka min a yi subscribing, domin idan aka yi subscribing, wannan taimako ne wanda za ku min. Idan kana so ka yi liking, sai ka yi liking ɗin video ɗin, domin idan aka yi, YouTube zai suggesting ɗin wannan bidiyon zuwa ga mutane wanda suke buƙata. Na gode sosai. Sunana Adamu Muhammad Ɗankore, sai na ganku a lesson na gaba.